Cin abinci a wannan gida. Duk mutumin to an ce masu fi, to ka bar shi 50 ko 100. To ko mutum nawa ne suke cin abinci a ƙarƙashin ka? Najeriya tana alfahari da kai, kuma Najeriya za ta karrama ka a matsayin ambasadan zaman lafiya. Wannan shine sanadiyar zuwanmu. Muna ganin cewa Ali Zuma ya cancanci a karrama shi da satifike na zama ambasadan zaman lafiya a wannan ƙasa tamu. Domin
Ali Zuma ba.
yana cikin
Ambasadan zaman lafiya na Afirka gaba ɗaya.
Gidan kallo, duk wanda Ya zauna kallo, ba za a tafi shashanci da shi ba, ba za a tafi sata da shi ba, ba za a tafi ƙwace da shi ba, ba za a tafi kidnapping da shi ba.
Na Najeriya, eh mana.
Don haka muna ganin ambasadan Alhaji Ali Zuma ya cancanci ya zama ambasadan zaman lafiya. To ga dai shugaban wannan ƙungiya na arewacin Najeriya zai yi bayani. Kafin ya bayani, sunana Yakubu Hussein Muhammad, ni mutumin karamar hukumar Takai ne daga jihar Kano. A tare da ni akwai Alhaji Abba Yakubu, a shi ko mutumin jihar Kaduna ne daga nan nan kusa da ku. Akwai Alhaji Abdulsamad Ismail, shi ko mutumin jihar Katsina ne. Sai kuma shi mai gayya mai aiki, in ya zo jawabi zai gabatar da kansa. Sai ɗan jarida da muke tare da shi, gashi yana rikodin daga gidan talabishin na Tauraruwa da kuma S TV da kuma rediyo.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Dan da na zo gidan nan, gaskiya cikin farin ciki nake. Ba dan ba da ya ce Ali Zuma ne ma ko in sa zare ne a ɗan jaraba. Amma makarin ce a kai na Kano ban yarda ba, ba zan sa zare ba. Amma cikin yarda Allah mun yi tattaki tun daga kasoshinmu mun zo wannan guri mai alfarma. Na ga matasa 'yan uwana iri-iri, kowa yana ta nishaɗi a wannan guri. Don haka a wannan rana muke farin cikin majalisar matasan Afirka take farin cikin bawa Ali Zuma shaidar karramawa ta ambasadan zaman lafiya. Daga yau sunansa ya tashi daga kowanne suna ya koma ambasada Ali Zuma. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allahu akbar. Ko tafiya ne, amma kamar gidan nan mutum da
Ambasadan zaman lafiya.
Yawwa.
Ambasadan zaman lafiya.
Yawwa.
Alhaji Ali Zuma.
To bayan wannan Da shi shugaban ƙungiya ya
Congratulations. Eh, muna taya ka murna.
Akwai wato yadda kuke ganin mu muna tafa da tambarin Najeriya, an rubuta African Peace Ambassador da kuma tuta ta ita wannan ƙungiya. Za mu so alhazai da ya ɗauko a matsayin aminansa su rataya masa, su kama ku rataya masa certificate ɗin.
Alhaji Umar. Alhaji Tanko.
Yawwa. Ali Zuma ya zama ambasadan zaman lafiya. To wani ya ce wai ba mu kirawo mata ba, na ga 'yan mata, bari mu kira guda biyu. Za mu kirawo wasu yara cikin nan. Ina 'yan matan da suke yi a masu murna da wannan abu yake? A kirawo wasu yara guda biyu 'yan mata, su ma su miƙa masa wannan ɗaya abin kyautar da za mu miƙa masa. Eh. A ga su nan tasowa. Wasu ma mata su miƙa masa tunda abu ne da ake na matasa, kuma ya riƙe gaba ɗaya kai kaɗai haka ɗauke ka. Juya. Ka ɗaga sama mutane su ga yau. Duk wanda yake zuwa ko kuma yake zaune a wannan unguwar ya san cewa duk abin da kake yi na alkhairi ba ka rasa masu hassada. Yanzu na san wanda suke hassada da Ali Zuma yau cikin su ya ɗori ruwa. Yau suka Alhaji Ali Zuma ya zama clean, Alhaji Ali Zuma ya zama ambasadan zaman lafiya. Muna taya ka murna sosai, muna addu'a Allah ya ƙara maka arziki, Allah ya ƙaro zaman lafiya a wannan gari na Biye Biye, Allah ya ƙaro zaman lafiya a Najeriya, musamman a jihar Kano. To ba ta miƙa Kano ne.
Na mata nan za su bashi. Ku zagaya zagayo nan ki riƙe.
To ga mata su ma suna taya su murna, su ma sun miƙa masa kyauta. A yi masa da Allah tafi mu gani. Yawwa. To akwai aminai da ya kirawo, su ne za su yi jawabi.
Godiya a madadinsa.
Alhamdulillah, kun yi komai.
Allah saka muku da
Allah sa matan nan ka ba su tukunci ko da dubu 50 50.
Mata mata. Ta ɗauka.
Al'ummar
Ai, na san me kyautar.
Ni dai yanzu ban isa in ce komai ba, tun ina tare da shugaba mai gaya mai aiki, ciyaman na ƙasa. Ban isa in yi magana ba sai abin da ya zartar. Ina ma kowa fatan alheri.
Ila bi kowa.
Jama'a, assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Farin ciki da Allah ya kawo mu wannan rana. Karrama ɗan uwanmu, aminin mu, Alhaji Abubuwa da wannan karrama shi na award da aka bashi na ambasadan zaman lafiya. To alhamdulillah, na Afirka gabaki ɗaya. To muna matuƙar farin ciki. A sunana Alhaji Adamu Muhammad Tanko, ni ne chairman na supporter na ƙasa na damben gargajiya gaba ɗaya. Da kudu da Jamus da Gurmaɗa, ni ne shugaba, kuma ni ne shugaba kuma na Kudawa na ƙasa gabaki ɗaya. Saboda haka muna mai matuƙar farin ciki kuma mun fi kowa murnan karramawa, saboda ko ba komi wannan al'adunmu ne na al'umman Arewa, tun kaka da kakanni muka taso muka gani. Saboda haka mu ma ƙoƙarin da muke mu ƙara ɗaukaka wannan al'adunmu saboda ya tafi a zamanance. Kuma muna buƙatar gwamnati ta taimaka mana, ta sa mana hannu da al'adunmu zai gaba a gogayya da kowace al'umma na duniya. Saboda haka muna mai matuƙar farin ciki da wannan karramawa. Kuma Allah ya saka muku da alheri, kuma Allah ya bar zumunci, kuma Allah ya ba mu.
Abu na ƙarshe shine, we are in Nigeria. We have to use our language, our official language. Let me invite our member, Abba Yakubu, to come and say little things in our official language.
Assalamu alaikum al'umman Arewa da al'umman Nigeria. I stand before you today, Ambassador Architect Abba Yakubu Yusuf Takai, and it is with great pleasure and joy that we tell you that UNESCO has recognized traditional wrestling that we call Dambe as one of the best and the finest sports of uniting not just the northern Nigeria, but as one of our games that will be fielding in the next Olympics, the World Olympics. So I want us to be sure that today, what we are here to do is not just to do this investiture, but to also take this tradition, not just to other parts of Nigeria, but to other continents of the world and to the whole world as a whole. So on behalf of the African Youth for Peace Assembly, we are here to officially tell you that good things are coming your way in terms of sponsorship, in terms of partnership, and in terms of recommendation from both international NGOs, government functionaries, and the security agencies. We thank you all so much. Thank you, thank you.
Yes.
Yanzu kan na gode ma Allah, kuma na gode ma jama'a. Duk wanda bai tare da jama'a, harka ta ƙi shi, kuma harka ta lalace. Na gode ma Allah. Alhamdulillah, yanzu ba abin da nake so a wa 'yan kallo sai dambe. Kowa ya koma gehe a ci gaba da damben nan. A ci gaba da dambe. Damben nan za mu gama a wa 'yan kallo shi ba sai an ka gama dambe. Alhamdulillah, kuma sai an jima da marece akwai Nuhu Dawo, kuma akwai damben da zan sa da marece shi ma ba dare ba rana. Yadda ni yadda kun ka so ni mutanen Abuja, alhamdulillah, na gode ma Allah, na gode ma Allah. Kuma da Najeriya, ko ina Najeriya inda na zo ana yi da ka ɗibo Fatakwal ba gidanmu ne ba, amma ana yi ne, balle Bini, balle Owerri, balle Imo State. Kai, ana zuma na.